Mun karanta aya da take nuna, take umartar muminai akan su kame, su kasance masu mutunci. To irin wannan umarni da aka yi wa muminai maza akan su kiyaye gane-ganen idanuwansu gabar abin da bai dace ba, su kuma kiyaye kuma farjinsu, ma'ana gabansu, akan kar su aikata abin da Allah bai dace ba, sannan kuma su kiyaye shi gabansu, tsiraicinsu kada wani ya gani. To a wannan irin wannan umarni Allah subhanahu wataala sai aka yi wa iyaye mata, sai aka yi wa mata wannan umarni, su ma su kiyaye, su rintse ganin su wajen ganin abin da Allah bai gane-ganen abin da bai kamata su gani ba, kuma su kiyaye tsiraicinsu, kada su yi lalata, kada kuma su bari wani ma ya ga tsiraicinsu. Amma su sai aka ƙara da wani abu, shine kuma su kiyaye kada su dinga bayyana kwalliyarsu, suna bayyana jikinsu ba ga waɗanda aka bayyana ba. Su ƙari kenan na uku. Allah ce wa kullil mu'minati, ka faɗa ya Rasulullahi har ila yau ga mu'minai, su ma ga wani taujihi da Allah zai musu. Yaghdudna min absarihinna, su kiyaye wato ganinsu, su rintse ganinsu, wato kada su riƙa kalle-kallen abubuwan da bai kamata su kalla ba. Wa yahfazna furujahunna, su kuma kiyaye farjin nan nasu, ma'ana tsiraicinsu su kiyaye, ta yanda kada su yi amfani da tsiraicinsu ta wajen zina ko makamantan wannan ko maɗigo, to duk wannan haramun ne. Haka nan kiyaye farji ya haɗa da kuma kiyaye shi da kada ki bar wani ya ga tsiraicin. Allah ce wala yubdina zinatahunna, to shine ƙari kenan. Kada su bayyana adansu, kada su bayyana kwalliyarsu illa ma zahara minha, sai ga abin da yake ya bayyana. Ma'ana me ya bayyana shine saman tufafi, sai da abin da tufafinsu kuma ya nuna, to wannan kaga ba za a ce sai sun kare ba. Amma da abin da yake na ado da suke yi, su sa menene, a sa ɗan wuya, a sa a gyara, a sa gashi, a sa zobuna, a yi mai duk waɗannan shari'a ta ce su wato su kiyaye su, kada su bayyana irin waɗannan adon illa ma zahara minha, sai dai wanda yake abu ya bayyana. Wasu malamai ce illa ma zahara minha, sai abin da yake ya bayyana shine hannaye, a tafin fuskarta da tafin hannayenta. Amma illa ma zahara minha, sai abin da yake ya bayyana wanda ba damar rufe shi, shine tufafin jikinsu. Wal yadribna bi khumurihinna, kuma lalle muminai mata su sanya wato mayafansu ala juyubihinna, wato su sanya su akan wato kawunan nan nasu. Ma'ana in suka ɗora a kai yadda zai kawo ƙasa, ya rufe gashinsu, ya rufe wuyansu, ya rufe ƙirjinsu, yadda kan cewa hatta irin kwalliya da suke yi na sarƙa duk ba za a gani ba. Shi ma'ana a ka za a sa, in an sa sai ya fi jiki. Shine galibi yanzu za ga ake cewa hijabi ko? Eh, an ɗora ya rufe dukkanin gashi, ya rufe wuya, kuma ya rufe dukkanin jiki. Shine ma'ana wal yadribna bi khumurihinna, wato su sanya mayafansu, su saki mayafansu ala juyubihinna, akan kirazansu, ma'ana tun daga sama har ya rufe ƙirjin nan nasu. Ko a Nana Aisha, Allah ya yarda da ita, take cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, tace yarhamullahu nisa al-muhajira. Allah ya ji kan, wato Allah ya rahama ga mata muhajirai. Sanda aka saukar da wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, sai samu wato bargunansu ko tufafinsu mai kauri, sai su yanka iyaka fuskar nan tasu. Ma'ana sai su iyaka nan ko suke yankawa, sai su dora a kai, fuskar ce kawai za ta fito. Saboda me? Saboda cika umarnin Allah akan wannan. Domin ita wannan aya, abin da isa da aka saukar da ita a sana'a jahiliya, farkon musulunci, Mace haka take fitowa, za ta fito babu lullubinta, za ta fito wato gashinta a waje, za ta fito kirjinta a waje, damatsanta a waje, haka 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 ake fitowa. To kuma da shine kuma irin tarbiyyar da musulunci ya dinga yi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don a kau da ɓarna, a kan ya kasance an samu al'umma mai mutunci, mai sanin ya kamata. To shi yasa wannan ayoyi suke taujihi, ba kamar yadda yake a nan jahiliya ba, wanda mace take bayyana jikinta da kitsanta da komai, kamar yadda galibi yanzu ake dawo a irin wannan jahiliya. Mace sai ta bayyana kitsanta, ta bayyana komai, ta bayyana damatsanta, ta bayyana kirjinta, ta bayyana wuyanta, ta bayyana dukkanin jikinta. To haka ake a jahiliya. Allah ya saukar da wannan aya ce musulmai su daina yin wannan. Kaga ashe mata su koma irin wannan, an koma jahiliya kenan da farko kenan. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana adansu, wato koyayyen adansu, ba wancan adan wanda ke bayyana na tufafi ba, wato adansu kada su bayyana shi illa li bu'ulatihinna, sai dai ga mazajensu, sai dai su bayyana su ga mazajensu. Nan an faɗi waɗanda cewa mace za ta iya bayyana adanta, mijinta wanda dama shi ake so ya ga adanta, sai kuma wasu mutane wanda yake muharramanta, wanda ba za a cewa ba za ta bayyana adanta wannan ba, wannan kamar an takura ta, abin da an takura ta. To Allah ce a'a, ado daman ga namiji, kuma wanda ya gani daga cikin muharramanta wanda za a faɗe su yanzu, wannan babu komai. Shine shi au abna'ihinna au aba'ihinna, sai dai ga iyayenta, ma'ana ba iyayenta, ma'ana babanta, ka gane wannan idan ya ga adanta babu komai. Au aba'i bu'ulatihinna, ko kuma iyayen mazajensu, iyayensu maza ko kuma iyayen mazajensu, ma'ana surukansu kenan ko dan a baban mahaifin mai gidanki, wannan kamar uba yake wajen ki, sirikin ki ne, ya zama muharrami a wajen ki, to shi ma sai dai irin su, wannan babu komai. Aw abna'ihinna, ko kuma su matan nan ba laifi su bayyana adansu ga 'ya'yansu, 'ya'yansu maza wanda suka haifa. Aw abna'i bu'ulatihinna, ko kuma 'ya'yan mazajensu, ba 'ya'yansu ba ne ba, amma 'ya'yan mazajensu, su ma sun zama iyaye gawa gare su. Aw ikhwanihinna, ko kuma babu laifi ga 'yan uwansu, ma'ana 'yan uwansu shine 'yan uwansu wanda suka hada uwa ɗaya uba ɗaya, ko 'yan uwansu maza da suka hada uba ɗaya, ko 'yan uwansu maza da suka hada uwa ɗaya, wannan ma babu komai. Aw bani ikhwanihinna, ko kuma maza ƴaƴan ƴan uwansu, ma'ana ƴaƴan ƴan uwansu, ma'ana ƴaƴan wato namiji wanda kuma ƴaƴan maza, shine wannan ɗan abin nan, ɗan wanki ne ko ɗan ƙaninki ne, ɗan uwan wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ba uba ɗaya ba. Kaga da duk wannan aure haramun ne a tsakaninsu. Aw bani akhawatihinna, ko ƴaƴan ƴan uwansu mata, ma'ana shine ɗan ɗan uwanki wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ya ce ko ƙanwa, ko kuma ƴar ɗan, ko kuma ƴaƴan ƴan uwanki wanda kuke uwa ɗaya, ya ce ko ƙanwa, ko kuma wanda kuke uba ɗaya, ya ce ko ƙanwa. To ƴaƴanta maza wannan dama maharamin ki ne. Sai ce aw nisa'ihinna, ko kuma matansu, wai ma'ana matan muminai kenan. Mace da ta bayyana adanta ga matanta muminai babu komai. Ma'ana kenan banda matan da ba muminai ba. Aw ma malakat aymanuhunna, haka nan ma sai da waɗan babu laifi in sun bayyana adansu ga abin da hannayensu ta mallaka. Ma'ana shine abin da barorinsu, mace tana da namiji wanda yake bawanta ne, to wannan babu laifi.
Aw tabi'ina ghairu ulil irbati. Haka nan ma attabi'ina, haka nan masu hidima waɗanda attabi'ina waɗanda suke bin mata, ma'ana suke tare da mata, suke musu hidima, suna raka su gurare da sauransu. Amma waɗannan gairu ulil irbati min rijal, ba waɗanda suke da gairu ulil irbati, wato ba waɗanda suke da karkata zuwa mata ba ga mazaje. Ma'ana akwai wasu za a gansu mazaje ne amma mace ba ta gaban su, in ma su kasance irin baba ake cewa ko wanda yake ba shi da marinansa ba sa aiki. Dama galibi irin mutanen da za ga ana samar da wa'annan don su dinga yin aiki a gidajen, wanda ko a haramin Madina ma za ga irin su suna shiga cikin mata. To irin wa'annan, ko kuma a'a, shi ɗin asali lafiyayye ne amma ya zama kamar wani, wato kamar ba namiji ba, kawai shi ba abin da yake gabansa a duniya, kawai sai dai ci abinci kawai. Ba ruwan to akwai irin wa'annan wanda su ko sai dai hidima kawai. To sai dai shine ma'ana shine at-tabi'ina, shine gairu ulil irbati, ba ma abota sha'awa ba, ma'ana su maganar mace dame su ba, ba ruwansu. To irin waɗannan mazajen su ma babu komai. Aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa. Haka nan babu laifi su bayyana adansu ga ƙananan yara waɗanda al'auran mace bata bayyana gare su ba, ma'ana ba za ba su kai haddin da za su yi sha'awa ba, ba san al'amari na al'aurar ya mace ba, ba san al'amari na saduwa ba, saboda yara ne ƙanana. To wa'annan su ma duk babu komai. To wa'annan su ne galibi babu komai mace ta bayyana kwalliyarta, amma ba waɗannan ba, ana so mace ta kame kwalliyarta sai abin da ya bayyana na tufafi wanda aka ambata a baya. Allah ce wala yadribna bi arjulihinna, haka nan ku mu'mine mata kada ku dinga dukan kafafuwan li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna, dan a san abin da kuka koye na ado. Akwai mundaye, mundaye ke cewa ko kwandage shine na hannu ko, to akwai mundaye na kafa wanda galibi na ga yanzu ai ba irin wannan adan, galibi za ga sai dai wasu kabilu suna yi, amma munan ba cika wannan adan ba. To kamar yadda ake sa awarwaro a hannu, haka ake sawa a ina? A kafafuwa. Mata suna yin ado da shi. To matan jahiliya Larabawa suna ado da shi, har yanzu ma Larabawa suna ado da shi. To idan suka zo gurin maza a jahiliya sai su dan kaɗa, ana karkar, sai mutum sai ya haka. Dama su ake gani, su ake dama abin da ka gani din. To haka suke a jahiliya. To sai Allah da ake kawo tsaftace al'umma, kada a kasance ana yin shirme, ana lalata, ana abubuwa wanda ba su kamata ba, wanda suka saba wa mutunci da sanin ya kamata. To aka irin wannan ɗabi'a da muke yi, mace ta ɗan kaɗa abin nan ƙafarta don wannan awarwaron su yi ƙara, maza su hango ta, ala to ku mu'mine daga yau a daina yin wannan. Shine wala, kaga wannan shi ke nuna kan cewa duk wani abu da ya mace za ta jawo hankalin ɗa namiji ba mijinta ba, ba abin nan ɗinta ba, wannan bai kamata ba. Shine wala yadribna, kada su dinga kada kafafuwansu, liyura ma yukhfina min zinatihinna. Sai Allah ce wa tubu ila Allah jami'an. Ku tuba ya ku mutane, ila ya ku mu'mina, ila Allah zuwa jami'an, gaba ɗayan ku, ayyuhal mu'mina, ya ku mu'mina, maza da mata. Me yasa ake wannan kira? Domin wannan abubuwa ne wanda za a zamanin jahiliya ake ta yin su. Maza su ta kallon mata, su ta hulɗa da su maza, haka ake ta yi. Da musulunci ya zo a hankali, a hankali, aka zo aka hana wannan. To ku tuba zuwa ga Allah. An ce ku tuba saboda abubuwan da yake duk da an yi, to za a tuba a daina. Sannan a dinga yawan tuba kuma saboda abubuwan da yake faruwa na kuskure, na kuskure wanda yake faruwa. Kada a yi kaza amma an yi, an ga mata an yi mai, to ku dinga tuba ya ku mu'minai. La'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo. Allah ya gane da mu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن Ba